الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fata rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce 19 ko 20, 20 kenan ko 20 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 24 ga watan tara shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan Sim Learning Center, Wuse Zanko, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, abubuwan da ke lalata zukata. Har yanzu muna shafi na 17, darasi na 21 ko? Muna wata gaba muhimmiya, wato gabar da take magana akan adraru tiba'il hawa, wato abin da bin son zuciya yake haifarwa na cutatuwa ga bawa. Idan bawa ya rungumi son zuciya, to zai samu kansa cikin abubuwa da yawa da za su cutar da shi. Daga ciki zai asarar lahira gaba ɗaya. To mun ji abubuwa daban-daban wanda zai samu bawa. To a yau insha Allah ta'ala abin da za mu tashi gaba ce muhimmiya: bin son zuciya sababu tamkin al-insan li aduwwihi minhu, dalili ne da ke sa mutum ya ba maƙiyinsa dama a kansa. Idan ka bi son zuciyarka, idan abu ya je ya dawo, to ka ba maƙiyinka dama a kanka. Ana gane magana? Sababi ne da kake ba maƙiyinka dama a kanka. Kullum maƙiyinka yana neman aibun kai ya aibata ka, haka ne ko? Kullum maƙiyinka yana neman damar ka ya cutar da kai. Kullum maƙiyinka yana neman ya zai yi da kai. To sai aka wayi gari ka ba shi wata gingime mai dama da kanka. An fahimci magana? Kai da kanka ka ba shi dama saboda ka bi ne, ka bi son zuciya. Wato shi son zuciya ko son rai yana makantar da bawa har ya je ya fada halaka bai sani ba, saboda bin ne son zuciya. Fa inna a'ada aduwwun lil mar'i shaytanuhu. Mafi girman makiyi a wurin mutum shine shaytaninsa. Ana ganewa? Shaytaninsa. Kuma shaytan baya kawo maka hari, munanan hari, manya-manyan hare-hare sai wuraren ƙarshen rayuwarka. Ba wai idan ka tsufa ba, a'a, gab da ƙarshen rayuwarka zai ta kawo maka hare-hare.
Duk da wanda ya tsufa, to shi kansa tsufa alama ce ta cewa bawa ya zo ne ƙarshen rayuwarsa. Ko ba haka ba? Domin da ya san abin da ya riga ya baro baya, to ba ya fuskantar kamar shi. A lokacin shedan yana kawo wa bawa hari, to yana kawo masa manya-manyan hare-hare, ba ƙanana ba, manya-manyan hare-hare shedan zai kawo bawa. Shi yasa idan mutum ba ya tsayu kan addini ba, wuraren ƙarshen rayuwarsa za ka ga yana ta tafka shirme. Ana ganewa? Shedan yana amfani da wannan dama. Kuma ko da mutum ne kai mai addini, to harin da shedan yake kawo masa sai mai addini ya fi kawo masa hari fiye da wanda ba mai addinin ba. Mai son ƙarin bayani ya karanta littafin Talbis Iblis, Talbis Iblis na Ibn al-Qayyim. Idan kai malamin hadisi ne, shedan sai ya biyo ta hadisin ya halakar da kai. Idan kai malamin fiqh ne, sai shedan ya biyo ta fiqh sai ya halakar da kai. Idan kai malami ne mai zuhudu, shedan zai amfani da zuhudinka ya halakar da kai. Idan kai mutum ne duk inda kake da ƙwarewa, shedan ya fi ka ƙwarewa, sai ya amfani da wannan dama wajen ganin ya ne ya halakar da kai. Ashe bawa sai yayi ne, sai yayi ta ba. Muna ganewa? Ana kawo wata kissa ana jingina ta zuwa ga Imam Ahmad da Hanbali, Allah ya masa rahama, wanda lokacin da ya zo mutuwa yana kan ganiyar ciwo, ɗansa Abdullahi Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal, babban malami ne shi ma a duniya, shi yake jinyar mahaifinsa. Babban malami irin Imam Ahmad wanda ake masa laƙabi da Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ko abin da ake sare ya zo mutuwa a jena kalmar shahada. Yayi doguwar suma ya farfado, aka ji mana yana cewa la ba'd, la ba'd, yana ta faɗin wannan kalma. Sai aka yi mamaki. Bayan ya samu kansa, hankalinsa ya dawo sosai, wannan ɗana shi ke tambaye shi, baba ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da muke zato ka faɗa, amma ga abin da muka ji kana cewa, kana faɗin la ba'd, la ba'd. Sai ce gaskiya ne. A wancan lokacin shaitan ne ya bayyana a gare ni kiri-kiri. Ana ganewa? Yana cewa ya kai ɗan Hambali, na biyo duk wata irin hanya in tabar da kai, in halakar da kai, amma ban samu nasara ba. Don haka ya kai Ahmad ɗan Hanbali, yau ina so ka shaida ni shaitan ka fi ƙarfi na. Idan ni da kai ne sai mu jinjina mu ji daɗi, mun fi ƙarfin wa shaitan. Sai yake cewa la ba, har yanzu ban fi ƙarfin ka ba, sai na mutu da imani tuku. An gane magana? Ma'ana yana cewa har yanzu dai shine la ba, har yanzu dai ban kai ga fin ƙarfin ka ba. Kenan babu wanda ya fi ƙarfin shaitan sai wanda ya cika da ne da imani. Duk yadda ka kai da addini da malinta da tsoron Allah da takawa da zuhudu, idan shaitan ya saka ka a gaba yana iya ganin bayanka. Don haka manzon mu Annabi Muhammad kowace sallah sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Ana ganewa? Sannan wurare da yawa Annabi yana roƙon Allah tsari daga sharrin shaitan. Saboda me? Saboda mummunan sharri na shaitan. A wannan gabar mutane da yawa ba su yi malaman addini adalci. Malami ba mala'ika ba ne, kuma ba ma'asumi ba ne, mutum ne kamar kowa. Allah ya fifita shi ne da wani abu na ilimi. Sai mutane su riƙa kallon malami a matsayin wanda ba zai kuskure ba. Don haka in ya kuskure sai su yi masa hisabi, ba su barin Allah ya masa hisabi. Idan malami ya kuskure, mutane ne suke masa hisabi, ba su jira Allah ya masa hisabi. Ana ganewa? Kawai laifinsa dan yana malami, laifinsa kenan. To wannan daga cikin kurakurai. Allah ka ba mu iko mu gyara. Mafi girman maki a wurin mutum shaytanahu, shaytanin sa ne. Wa asdaqu sadiqin lahu aqlahu an-nasih. Mafi gaskiyar aboki a wurin bawa Shine hankalinsa da ke bashi shawara. Muna ganewa? Idan bawa yana da hankali, hankalin kuma yana masa nasiha, wane e kalma kaza da ka faɗa ɗazu bata dace ba, ka yi istighfari. Aiki kaza da ka aikata ɗazu bai dace ba, ka yi istighfari. Ko kuma abu kaza da kake so ka aikata ba daidai ba ne, kada ka aikata. To bawa baya samun aboki mafi gaskiya irin hankalinsa da ke bashi shawara. Idan Allah ya baka hankali, hankalin da ke maka nasiha yana baka shawara, ka gode wa Allah domin ka samu abokin tsira, shine Allahu lahu. Eh, sannan wal maliku alladhi yulhimuhu, da mala'ikan da yake saita shi. Ana ganewa? Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum face yana da abokai guda biyu, ko ba haka ba? Daya yana umarta shi da me? Alkhairi, da aikata alkhairi. Ɗaya kuma yana umartar sa da me? Da sharri, da aikata sharri. Aka ce hada kai ya Rasulullah, ce hada ni, sai dai ni nawa shedanin ya ne ya musulmi. Kowa yana da shi. Shikenan, idan Allah ya baka mala'ika wanda yake taro ka in zaka aikata ba daidai ba, yana kimsa maka a zuciya abu kaza ba daidai ba ne. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce wal ismu ma haka fi nafsika. Idan kana so ka gane menene zunubi, menene laifi, ma haka fi nafsika, abin da kaji yana suka ka, yana ma kaikayi a cikin zuciya, to kai kanka ka san wannan zunubi. Idan wasu kuɗi ka samu ko wata dukiya ka samu zaka ci, sai ka ga zuciyarka bata natsu ba, abin yana maka kaikayi, alama ce da ke nuna wannan dukiyar ba halal bace, akwai alamun tambaya kanka. Muna ganewa? Ko menene? Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yatsali alaihi nas. Abinda kaji kana tsoron kada mutane su ga kana yi, to wannan abun laifi ne. Ko ba haka ba? Akwai wanda yake sallah baya so a gan shi? Eh, akwai mai karatun Qur'ani baya so a gan shi? Ashe duk abin da zaka yi a gefe kana ɗan ɓoye ɓoye ba ka so a ganka, menene? Zunubi. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. So da haka mafi girman aboki da bawa zai samu shine mala'ika, yana nuna mashi, yana kimsa mashi a zuciya. Fa idan taba hawahu, idan bawa ya bi son zuciyarsa, a aqanarsahu bi yadihi li aduwwihi, kamar ya ɗauki kansa ne ya miƙa wa makiyinsa. Muna ganewa? Kamar ana yaki, ka ɗauki bindigarsa ka miƙa wa makiyinka, bai da komai a hannunsa, sai ka ɗau bindigarka ka bashi, sai ka buɗe jiki ka ce ya harbe ka. Matsayin wanda ya bi son zuciyarsa kenan. Yadda mutum ya ɗauki kansa ya ba makiyinsa ya kashe shi ko, to haka wanda yake bin son zuciya haka ya ba da kansa ga halaka kyauta ba tare da ja'iza ba. Kamar ka mika kanka ne ga ainihin makiyinka, wasa'asara ko wasa'asara lahu, ka zama dan bursunarsa. Kai ka ba makiyinka kanka, kuma kai yadda ka zama kai ne dan bursunan kanka. Ka ɗauki kanka ka baiwa zuciyarka, ka zama dan bursuna sai yadda zuciyarka ka kai da kai. To kaji, wa hadha bi ainihi jahd al bala'i. Kai wannan da kansa shine mafi munin jarabawa. Ana gane ai, ba Annabi ya nemi tsari daga waɗannan abubuwa ba? To wannan jahd al bala'i ne, mafi munin bala'i ne da jarabawa. To kaji, wadarki shaqa, wato mafi girman taɗewa da za ta riski bawa. Babu taɗewa da za ta riski bawa kamar bawa ya ɗau kansa ya sallama wa zuciyarsa sai yadda zuciyarsa ta yi shi. Jama'a muna ganewa? Ba wai zuciyarka ba, matarka, idan ka bari matarka ta rena ka, idan ka bari matarka ta rena ka, Idan ka bari matarka ta karɓi al'amarin gidanka a hannunta, ƙarshe sai ta kai ku kai da ita sai ta kai ku wuta, saboda rauni na mace. Muna ganewa? In dai mace ba tsaki ta yi maka ba, a'a kai ne ka zama wani kalasuru, ka saki al'amarin ka ga matarka, sai abin da ta ga dama ta yi, inda ta ga dama ta fita, wanda ta ga dama ta yi ƙawa da ita, wanda ta ga dama ta yi magana da shi, inda ta ga dama ta shiga, inda ta ga dama ta fita, to ƙarshe da kai da ita sai ta kai ku wuta gaba ɗaya. Saboda kai ne Allah ya ɗora amanar ta a hannunka. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Kenan maza suke da qawama akan mata. Idan namiji ya lalace sai ya saki qawama, sanya idanu ya sake wa mace, ka duba yadda yake lalacewa. Sai ka ji ana wani a wannan ai mijin ta ce ne. Ba ku ji wannan kalma? Mijin ne? Mijin ta ce. Bi ma'ana namijin da mace ke juya shi yadda ta ga dama kamar masa. An gane magana? Haka ba ga ana kiran namiji ko a ce gidansa ya ne ya fi ƙarfinsa. Ko da mutum da ƙyar yake ci da gidansa, in dai control na gidan yana hannunsa, ba a cewa gidansa ya fi ƙarfinsa. Ba wanda ya kasa ci da gidansa ne gidansa ya fi ƙarfin shi ba, a'a, wanda ya kasa tsare iyalinsa tsarewa ta shari'a shi ake cewa gidansa ya ne ya fi ƙarfinsa. To kaji. So don haka lalacewar bawa ta kai lalacewa ya sallama wa zuciyarsa kansa. Wannan yana daga cikin darku shika mafi taɗewa da za ta daci bawa, wasu qada'i da mummunan ƙaddara. Sannan za a samu shamatatul a'da'i, zagin makiya. Ai dama mun ce kaza ne, ba mun faɗa muku ba. Ana ganewa? Yanzu kaga ai mu a Najeriya mun samu shamatatul a'da'i. Ana ganewa? Mun samu zagin makiya. Lokacin da aka fito aka ce ayi muslim muslim ticket, an yi wannan? Idan da ko da ba ka goyen bayan muslim muslim, to idan muslim muslim sai nasara, ko baka faɗa ba a zuciyarka sai ka ji daɗi. Domin wallahi duk mun ji daɗi, duk da mu ne kishiya abu, amma mun ji daɗi a zuciyarmu. Me yasa? Saboda musulunci ya samu nasara akan me? Abinda ba musulunci ba. Menene abinda muke gudu lokacin da muka ce a'a? Wannan tafiya idan ta samu matsala ba za a zage ta ita kaɗai ba, sai an haɗa da musulunci. Kuma koya kake so ka kare a yau, ka duba a kasuwa, kila ku da yawa 'yan kasuwa ne nan, zaka ji makwabcinka yana ce maka ba ku kuka muslim muslim ba. Haka ne? Mu ma ana gaya mana haka. Idan mun yi karatu ana bin mu a comment a rubuta mana. Akwai mutumin da ya bi wani arne ne ya biya mun magana cewa ba ku ne kuka goyi bayan muslim muslim ba. Ban tsaya ce mishi ni ban goyi bayan muslim muslim ba, a'a, na mishi wankin babban bargo ne a comment. Ana ganewa? Tun da ne wannan wankin babban bargo bai sake yin magana ba har inda yau take, sai ya shiru. Duk wata hujja da zan kawo mashi na cewa su ne matsala, musamman wanda ya magana a matsayinsa na inyamuri, duk wani masifarsu da rashin mutuncinsu da rashin daidaitinsu sai da na mai kata-kata, saboda na san dalili biyu yake sa yana zagin musulunci. Ya tsani Islama kuma ya tsani yankin. Ana ganewa? Ya tsani musulunci kuma ya tsani wannan yanki namu. To wanda ya tsane ka ba laifi ka tsane shi, ko ba haka ba? Yawa, da wani ne ya zo da wannan magana ba shi ba, to li kulli maqamin maqal, ko ba haka ba? Amma shi ya zo da zagin musulunci. To mu yanzu muna cikin ƙarƙashin shamatatul a'dai. An yi amfani da sunan musulunci, kuma tsakani ga Allah musulunci cutatuwa yayi ba amfana ba.
Babu inda musulunci ya amfana ko ɗaya. In ma ka ji wani yana kumfan baki, to shi ne ya amfana ba musulunci ba. Ya sanya rigar musulunci ne ya nema wa kansa abinci. Ba san ko kuma ce ba. Ya sanya rigar musulunci, bi ma'ana shi ne ya samu alfanu. To ni kuma ka gani da nake zaune, ni daban musulunci daban. Idan na samu wasu kuɗaɗe ko wani muƙami ko wani daɗin duniya na saka a aljihuna, yanzu ni na amfana ba musulunci ba. Idan kuma ni na cutatu, akwai inda ni na cutatu ba musulunci ba. Amma a wannan tafiya da ake yi, muna ƙarƙashin shamatatul a'dai. Ba ni zaton gobe, an gane gobe, idan zaɓe ya sake dawowa, wani zai tashi ya ce muku muslim muslim. Ban tsammanin za a samu wanda zai tsaurin ido ya haka. To da wata hujja? Ya? Da wani dalili? Jama'a kun san dalili? Ba laifinsa ba ne, shine wannan magana. Waɗanda suka yi wannan abun ba su san daraja abun ba. Da lokacin an sanar da su, jama'a eh wannan abun da kuka ɗauko fa za ku ci zaɓe, amma yana da haɗari, in aka samu matsala za a zagi musulunci, kunji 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 kunji. Su fahimta da kyau, kila su kiyaye. Amma wallahi ko kaki ko kaso, kafirai a ƙasar nan suke amfana da musulun musulun. Ana gane? Kafirai sun fi musulmai cin moriyar musulun musulun, kuma ba su gushe ba suna zagin ne musulun musulun. Tare da cewa siyasa ba ta da alaka da addini kai tsaye, wannan shine gaskiya. Ko an faɗa ba za a ji daɗi ba, amma haka magana take. Wannan siyasa na sha faɗa muku, ko da yake ina faɗi a kaikaice ne, cewa wannan siyasa ba za a musulunci bai taɓa samun komai a cikinta sai dai kuma baya. Kuma gashi ana gani kullum tun da aka fara ta har yau, idan ka koma matsalar Fulani ya za ka ci. Mu ba za mu gushe ba, mutum bai rabuwa da kabilarsa. Mu da muke kabilar da an abin da ake yana ba mu kunya. Ko da ka so ka yi bayani abin nan ga yadda yake, ba kowa ne fahimce ka. Shi yasa Bahaushe ce dan kuka. To ban ƙara shi ba. Ai kun gane ko? Dan haka kaga mu ɗan Najeriya son zuciya ya sa makiya suna mana dariya. Ana ganewa? Ka duba maganganun da aka yi ta gaya mana. Ƙasa ko ina akwai masu hankali, an ga yanke abin da ya shafi Nijar. Ba ina maganan malamai ba, malamai ba su yi wannan maganganun ba, waɗanda suke da ƙarancin hankali a can. Mu muna nan muna faɗa da gwamnatocinmu a Najeriya kar a kai wa Nijar hari, saboda ƴan uwanmu ne na addini. A lokacin da ake samun wasu a Nijar, ba kowa ba, wasu wawaye su kuma suna zagin ƙasarmu, suna aibata mu. Ba haka ake kai ba. Mu muna faɗa da hukumar mu, wallahi banda malamai suka yi ta harin nan da ake so a kai wa Nijar, wallahi sai an kai shi. Kuma wallahi yaƙin nan sai an yi shiri tsaf. Sai Allah ya taimaka malamai suka yi ta lallai ba mu buƙatar yaƙi tsakaninmu da Nijar. A lokacin da muke faɗa da waɗannan, saboda duk wanda za a kashe a can dan uwanmu ne, wanda za a kashe a nan dan uwanmu ne, asarar gaba ɗaya akan mu za ta kare. Sai muka ce a'a, taimakon su mu da faɗa ɗaya, ba wai malaman ba a can tsallaken, a'a ba malaman ba, waɗanda suke kace ko ina dai akwai wawayen gari suna can suna aiko mana da zagi da mugayen addu'o'i da maganganu marasa daɗi, amma ba a itibari da wannan. Kuma ban fasa ba, Allah ya taimake mu kuma alaƙar mu kyakkyawa da mutanen Nijar ai ta dore. Ba ka da wani dalili guda na yin faɗa da mutumin Nijar, ba ka shi. Da ka ga mutumin Nijar to ka san kawai ƙaryar bature ce ta raba ku. An zo an shata an ce nan Najeriya nan ne Nijar. Hatta zuwan mu Ghana wallahi na sha mamaki. Abin da nake ɗauka Ghana wasu mutane ne daban, sai na je na ga mutane Hausawa zalla.
Ko mutanen da suke magana da harshen Hausa, komai nasu da Hausa suke yi, yadda muke zama a Kano da Katsina da Sokoto da Zamfara da yankunan mu na arewa, haka suke zama a Ghana, yankunan musulmi. Kai hatta yankin da ba su cin Hausa, akwai inda muna wa'azi dukun gari ana fassarawa da yaran su, amma da shigar su da komai nasu iri ɗaya ne da namu, kawai dai harshen su ne ba Hausa ba. Hatta suturar su da hulunan su, idan da za ga wannan tsaye wannan tsaye, za ka ce harshe ɗaya ne. To don haka rabawa ake zuwa ana yi saboda wata manufa. Allah muke roƙo ya ainihin gyara zuciyarmu. Wa kana yuqalu, ana faɗa cewa idan galaba alayka aqlaka fa huwa laka. Idan hankalinka yayi galaba a kanka, to Allah ya taimake ka, naka ne, zai amfane ka. Idan hankalinka yayi galaba a kanka, to naka ne kuma zai amfane ka. Wa idza ghalaba hawaka fa huwa li aduwwika. Amma idan son zuciyarka ne yayi galaba a kanka, yake juya ka yadda ya so, wani makami ne na makiyinka a kanka. An fahimci magana? Idan Allah ya baka hankali wanda yake dora ka akan abin da ya dace, to yanzu naka ne. Amma in son zuciyarka ne gaba kai ke bin sa, to yanzu ka ba makiyinka makami ya yadda ya ga dama da kai. Eh, to kaji. Don haka wasu mutane su ke ba makiyansu dama a kansu har ya kai ga sun ci galaba a kansu. Su ci galaba a kansu. Wannan koda a taƙaice wani magana ɗaya zai yi, ka ɗauki koda 'yan siyasa, wani yi magana ɗaya in so 10 zai tsaya zaɓe sai an aibata shi da wannan magana. Magana kawai ne. Wannan maganar lokacin da ya yi ta, ya bi son zuciyarsa ne ya yi ta, ko ba haka ba? Sai ta zama masa alaƙaƙai, ya koma yana da ya sani da bai yi ta ba. Wannan son zuciya in ya kawo mutum haka ake samu. To kaji, son zuciya sababun ne lilaili zammin nas, ɗaya ne daga cikin dalilan da ke sa a samu zargi na mutane. Idan mutum ya rungumi son rai ko son zuciya, mutane za su riƙa zarginsa, wane ai azzalumi, wane ai ɗan son zuciya ne, wane ai ɗan kaza ne. Yanzu in ba son zuciya ba, ya za a baka abinci ka raba wa mutane lokacin da aka ce an kulla mutane a gida ana corona? Ba an ba da abinci a raba mutane ba? Wani sai ya kai abincin so ya aje, mutane na mutuwa da yunwa. Don Allah akwai abin da ya kai wannan zama son zuciya? Shi gidansa akwai abinci. Lokacin da aka hana mu fitowa sallar juma'a lokacin corona, ai kaga muna ganin Turai yadda abin ke tafiya, abinci har akan titi. Mu kuma kawai kulle mu akai ba abinci. Ko ba haka ba? Kulle mu kawai akai ba abinci. Dan haka zaka ga matan makwabcinka ta faɗo gida tana cewa matarka da Allah kuna da abinci? Ba haka aka kai ba. Saboda ba abinci kuma ba a fita, ka fita a cikin mutuncinka, kuma ba a ba mutane komai ba. To duk wanda ya rungumi son zuciya zai samu kiyayyar mutane. Yuqal, ana cewa inna Hisham ibn Abdul Malik, lalle Hisham dan Abdul Malik, Hisham dan Abdul Malik ai ɗaya ne daga cikin kalifofi ko? Lam yaqul baitu shi'rin qat illa hadha albayt. Ba a taɓa jin ya faɗi wani baiti na waƙe ba sai ƙwara ɗaya nan duk rayuwar shi. Mafi yawa Larabawa suna da shi'iri da suka yi wani baiti, amma shi bai da wani baiti sai ƙwara ɗaya a rayuwar shi. Kalmar nan ita kaɗai kan faɗi. Menene baiti? Idza anta lam ta'ti al-hawa qadaka al-hawa ila ba'd ma fihi alayka maqal. Idza anta lam ta'ti al-hawa, idan kai ɗin nan baka saba wa son zuciyarka ba, in dai baka tsaya tsayin daka ba, ka saba wa son zuciyarka, qadaka al-hawa ila ba'd ma fihi alayka maqal. Son zuciya zai kai ka Zuwa ga abin da nan ko zuwa ga wani ɓangare na abin da za a aibata ka da shi. Ana gane? Ila ba'di ma fihi alayka maqal, zuwa ga wani ɓangare na abin da za a aibata ka da shi. A ce ai kai kaza ne, ba ana faɗi ba, wani ai kaza ne. To kaji da fa ba yanzu ba, Larabawa mutum yana gudun aiwa ƴaƴansa gori cewa wani ya taɓa neman abu a wurinsa bai bashi ba. Wane ne ya biyo ta gidan nan sai ya nemi wani abu wurin mai gidan sai bai samu ba. Wannan abu kaga ai ba dole ba ne ya bashi ko? Ba fa lokacin musulunci ba, amma sai ya ɗauka da a samu irin wannan a zuri'arsa, wata rana a iya yi wa zuri'arsa gorin cewa an taɓa roƙon mahaifinku wata kyauta ko wata alfarma bai yi ba, a aibata ƴaƴansa da wannan, sai ya gwammace gare ya zama bai da komi a duniya amma ya cika wannan abin da aka nema. Kada ya ba wa ƴaƴansa ne abin faɗi. Haka suke. Ina wani da ake cewa Abu Jaushan, zamanin sarki Abdurrahman bin Ibn Muawiya sakar Quraish. Gab da lokacin zuwan sa an samu wani Abu Jaushan, ɗaya daga cikin shugabannin Kaisawa. Ana irin yunwa, ana aka rasa yadda za a yi. Dokin sa mai ɗan karan tsada, bai shawara da kowa ba, kawai ya sa wuƙa yanke wuyan dokin. Wanda da zai sai da dokin za a siyo abinci da yawa, kuma an san matsayin dokin a cikin dawaki, amma sai ya yanka shi. Nan da take sa aka tabandan nama aka raba wa mutane suka samu abinci. Idan kana so ka shugabanci mutane, sai ka zama kana iya ba su su ci su koshi ka kwana da yunwa, ba kai ka koshi su su kwana da yunwa ko su girmama ka, bai yiwa. An fahimci wannan? In dai kana neman mutane su mutunta ka, sai ka iya ba su sun ci sun koshi kai ka kwana da yunwa. Su su koshi kai ka kwana da yunwa, ba sai ka ce kai ne babban su ba, su da kansu za su yadda kai ne kai babban su ne. Amma idan kai ne kake kwana da koshi, su ke kwana da yunwa, idan ma suka ce suna son ka, ƙarya suka yi maka, sai dai su ji tsoron ka, amma ba su son ka. An fahimci magana? Bai yiwa. Shi yasa iyayenmu za ka ga mai gida ya zauna can bai ci abincin shi ba sai ya tabbatar kowa ya ƙoshi. Mai gidan fa haka iyayenmu suke. Ran da aka ce gida babu abinci sosai, sai mai gidan ya ce a ba yara, sai ne sai ya haƙura. Ya kake ganin girmamawa kuwa? Amma da za ka je gidanka yau ka sa a tara maka abincin gidan, ba abinci, ka ce sai kwano ɗaya, sai ka ce a miƙo shi nan, yara na kallon ka kamata wannan, yara na kallon ka kamata wannan, ka cinye. Wallahi ba ka yi mutunci a gurinsu. Idan sun ganka, maimakon baba sai su ga babban banza. An san babban banza ai, haka za su ga kallon ka wallahi. Ba baba ba, babba. Ka san baba daban, babba daban. To babban kuma wani iri? Babban banza. Ina matar da ta zo, Ummu na Aisha ta bata dabino fara uku. Fara uku. Mace tana da yan biyu, ta ɗau ɗaya ta ba wannan, ta ɗau ɗaya ta ba wannan. Ita kuma za ta ci dabino ɗaya. Tana ɗauka za ta kai baki, yaran nan suka fara miƙo hannu sun cinye wancan, wannan ma suna so ta ba su, ta tsaga biyu ta ba su rabi, rabi rabi. Yau da za ka ga ƴaƴa, a yau da muke magana da ku, ƴaƴa ba sa tausayin iyaye. Haka ne ko ba haka ba? Ka koma ka duba iyayen da suka ƴaƴa. In dai ɗa ka bi ƙa'idojin da manzon mu Annabi Muhammad ya gindaya maka, ɗanka ko kana tsufa zai tausaya maka. Amma wallahi idan baka bi ƙa'idojin da aka shimfiɗa ba, baka tausayin sa, baka bashi ilimi ba, baka sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka a kansa ba, wallahi Allah ba zai sa masa tausayin ka ba. Ba zai taɓa jin tausayin ka ba. Sai ka ji an ce ƴaƴa ba sa tausayin ne, ba sa tausayin iyaye. Duk abin da mahaifinka ya mallaka a duniya, wai a ce ɗa yake burin mahaifinsa ya mutu dan a ba shi dukiya. Kaga wannan ɗa an yi asara.
To kuma ba a yi asarar ɗan ba sai da aka fara asarar uba. To ko ba haka ba, ka kalla ka gani, kila dukiyar kaɗai ya tara, da ya kashe mai ita wurin tarbiyya, da ɗan ya san wane ne shi. Sa malam karatun nan yana duka mu. Qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri ya ce ai shi Hisham dan Abdul Malik ma da ya ce idza anta lam ta'sil hawa qadaka hawa ila ba'd ma fihi ila ba'd, ya ce a law qala ila kulli ma fihi, ana ganewa ba ila ba'd ba. Yace san zuciya zai ja ka zuwa ga wani ɓangare na abin da za a aibata ka da shi. Yace a'a, kamata yayi ma ya ce zai ja ka zuwa ga dukkan abin da sai ya aibata ka da shi. Haka ma magana ya kamata ta zama shine wato ila kulli ma fihi alayka maqal. Yace da ya faɗa haka kana ablagu wa ahsan. Wannan da yawa ba da ana magana ne kan iyayenmu malamai. Ana gane ba? Da muna tare da wasu bayan Allah. Wato wani magana da yake faɗa akan malamai ba na jin daɗi. Amma idan aka faɗi gaskiya, za ka yi canza gaskiya? Buɗe baki yana cewa a ƙasar nan da ya Najeriya malamai ku kuka cuce mu malam. Wallahi haka yake cewa. Malamai ku kuka cuce mu. Malamai ku kuka lalace. Malamai ku kuka yi kaza. Wato idan an faɗi laifinka ba ƙoƙarin kare kanka za ka yi ba, saurari ne faɗan laifin nan me yake so ya isa. Wala Allah Allah ya taimake ka ka ji gaskiya daga bakinsa kuma ka samu ka gyara. Ana ganewa? Idan ka ƙi sauraron sa, ka zama kullum kai so kake ka kare kanka, ka nuna kan daidai kake, to sai ka halaka. Kun ban ci matsala? Menene yake ishara gare shi? Malamai duk abin da ya taso su za su yi ruwa, su yi tsaki, su yi abin duk da ya kamata a yi don ganin sun daɗaɗa ma 'yan siyasa. Ba haka ba? Daga ƙarshe kuma al'umma ta shiga ne, ta shiga uku. Al'umma ta shiga uku. Wannan halin da muke ciki a yau, to in akwai wanda ya ba da gudunmuwa mai tsoka bai kai malamai ba, saboda malamai suna da matuƙar tasiri. Ana ganewa? Amma kuma dole mai musu adalci. Malamai ba su san gaibu ba. Malamai ba su san gaibu ba. Kila dai a Najeriya zaka ce babu wanda ya fi kare da ba da kariya ga abin da ya shafi musulun musulun kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir. Haka ne? Ni fahimtar da nake masa a babi na adalci, wato shi wannan musulun musulun shi fa Sheikh Sani Yahaya Jingir yana kallon abun ne ta yaƙin musulunci da kafirci. Musamman duk mutumin da ya tashi jaha irin Filato ko jaha irin Kaduna, wanda yake ganin tirka-tirka tsakanin musulunci da kafirci, to in ya tashi magana zai yi ne da yaran gurin da kuma harshen inda yake kallo. Kuma har gobe da kaga shi ya tsaya kan musuluncin nan, ni ina kyautata masa zato yana yi ne bakin rai bakin fama. Ko da muna ganin kuskuren sa a fahimtar mu cewa kuskure ne yake yi ko ya ta kai na dogewa da ba waɗannan mutanen kariya, amma dai shi yana yi ne don musulunci. Shi magana yake ta musulunci, so yake musulunci ya samu nasara, kuma yayi haka ba ɗaya ba biyu ba. Idan aka samu wata kujera da ake ganin a Filato musulmi za su iya cin kujeran, shi dai Sheikh Sani Yahaya Jingir din shi yake tsaye wajen gani ya haɗa kan musulmi, sai ya tabbatar kujeran nan ko da ƙwara ɗaya ce ta zo hannun musulmi. Muna gane wannan? Ashe wannan babi ne kuma da za a yi masa adalci. Yana yi ne iya fahimtarsa, ba lallai ba ne ya zama yana kan daidai, amma fahimtarsa da kaga wannan musulun musulun ya dage, kuma ina fara shi ko gobe aka yi musulun musulun sake yi ne. Kuma wannan wuyar da ake sha fa hada shi ake sha. Wato idan mutum ya fahimci wani abu shine daidai ko shine gaskiya, wallahi zai kai da haka mu kyautata masa zato a matsayinsa na dattijo, a matsayinsa na malami, a matsayinsa kuma na shugaba. Dattijo ne, malami ne, shugaba ne, jagora ne. Ana gane wannan ko? Yawa, kuma ba kamar yadda malumin mu sun sha kwaba mana wani lokaci idan yayi wasu maganganu sai ranmu ya ɓaci sai mu murtani.
To magana ta gaskiya, matsayinsa a ilimi, matsayinsa a shekaru, matsayinsa a jagoranci ya wuce ko da yaushe a kai masa wasu irin martani. Sai dai ana da gyara a same shi a gyara masa. Wannan shine daidai. Muna gane wannan ko? Amma a wannan musulun musulun, in ma akwai masu yi dan kuɗi, to gaskiya shi dai muna kyautata masa zato domin Allah yake. Iya fahimta sa kenan. Misali ka ɗauki Sheikh Abdulrahman Az-Zamfari. Sheikh Abdulrahman Az-Zamfari yana cikin waɗanda suke maganganu ya tsaya akai musulun musulun da gaske, amma da ya ga an bauɗe tun farko ya fito ya ce na tuba, ya ce kuma na janye saboda ni na ɗauka musuluncin za a yi, shi kuma musulunci tausayi ne da jin kai. Wallahi ni jama'a tsakani na ga Allah na zauna da mutane, na zauna da shi Sheikh Az-Zamfari, na zauna gidansa, na zauna ƙarƙashin sa, na yi aiki tare da shi, mun yi da'awa tare. Wallahi ban san wani mutum ba wanda in gaskiya ta bayyana gare shi nan take zai dawo ya karɓe ta, ya yarda da wannan gaskiya irin Sheikh Abdulrahman Az-Zamfari. Muna gane wannan? Mutum ne wanda in gaskiya ta bayyana gare shi, kawai abin da yake da wahala ka zauna ka gamsar da shi. In dai ya gamsu ya gane, zai ɗauki abin da gaske kuma zai tsaya yi saboda Allah, ko ba da fuska biyu. Kuma na san lokacin da Sheikh Az-Zamfari yake musulun musulun ba sisin da aka bashi, kawai abin da ya ɗauka jihadi yake. Ana bayyana shi a wurin sa jihadi yake kuma don Allah yake. Akwai irin waɗannan da yawa. Muna ganewa? Suna da yawa, an same su. To kaji za ka ga mutum akan fahimta ya tsayo akan ta ita yake kai. Akwai irin su Sheikh Murtala Asada, shi ma ya abin da yake roƙo, daga baya zo shi ma ya tuba. Ana ganewa? Wasu kuwa sun doge, ba za su ce sun yi kuskure ba, sai ƙara da doge ba. Ba matsala ba ne idan na yi ba daidai ba ne, dawo in ce abin da na yi ba daidai ba ne, ba matsala bace, ko baya rage darajarka. Ana ganewa? Yawa, amma dai tsakani ga Allah wasu bangarori har yanzu abin da ke cutar da mu, mu musulmi, babu kamar son zuciya. Son zuciya shi yana mu haɗin kai, ko ba haka ba ne? Son zuciya shi yana mu haɗin kai. Yau da za a tambaye ka dalilin rabuwa Ahlus sunna kawai, za ka iya faɗi? Me yasa Ahlus sunna ba ka haɗe wuri da yawa? Son rai, son kai. Na ka faɗi a karatu, hatta ɗan ɗariƙa akwai wanda za a tafi tare. Ana ganewa? Ɗan ɗariƙa akwai inda dole sai an tafi tare. Yawwa, nan sai ka dai san bai yiwuwa misali a ce kowace mutane makabartarsu daban. Eh? Ba tunani ne kyau ba ne. A ce gwamnati na neman musulmi da kirista a tattauna, idan muka tashi zuwa sai mu je daban-daban. Eh, mu ne musulmi, a ƙarya kake, mu ne musulmi. Zai yi? Dole a haɗe a tafi da ne da murya ɗaya. Ba so ku kun danci me nake so in isar ba. Shikenan. Akwai inda dole sai an haɗe. Amma kaga mu ce sai a zo a wazifa za mu je? Salatul fatiha ba za mu? Saboda ya san ba za mu yi ba. To mu ma kuma ba zai zo ya izala mu ko sunna mu ba zai yi ba. Ashe akwai inda za mu haɗu, akwai inda ba za mu haɗu ba. Amma saboda son zuciya sai ka ga abun ya kiwa. Wallahi jama'a muna da gyare-gyare. Allah ta'ala ka sa mu ƙarfin zuciyarmu. Wani Shafi'i ta cewa idza hara wahamuka fi ma'anaini wa ayata haythul hawa was sawab. Wato idan tunaninka ya rikice maka a cikin ma'ana biyu, sannan wa ayata ya rikitar da kai haythul hawa was sawab, ina ne daidai ina ne son zuciya, tunaninka ya rikici, ka kasa gane daidai, ka kasa gane son zuciya. Fada'a ma hawaita, to a lokacin ka bar abin da zuciyarka ke so, fa innal hawa yaqudu an-nufusa ila ma yu'af. Domin son zuciya yana jan ranka zuwa ga abin da za a aibata ka da shi, zuwa ga ne abin da za a aibata ka da shi. In dai kana bin son zuciya, to zai kai ka zuwa ga abin da za a aibata ka da shi. To daga cikin abubuwan da abubuwan suna da yawa, amma wannan gaban na so mu ainihin kiyaye ta.
Domin tsakani ga Allah akwai gaba da nake so in ɗan yi wasu kalma kamar guda biyu a nan. Mutanen da suka fi kowa daraja cikin al'umma su ne malaman addini da sarakuna. Haka ne? ‘Yan siyasa ba su da jama'a, shi ɗan siyasa bai da mutane. Waɗanda Allah ya ba su mutane su ne malamai, su ne wa sarakuna, su ce da jama'a. Bi ma'ana yau sarki zai fito ya ce jama'a don Allah kowa ya haƙuri ya koma gida. Za a koma ko ba za a koma ba? Za a koma. Malamai za su fito su ce don Allah jama'a a yi haƙuri a bar abu kaza, za a bari ko ba za a bari ba? Ina magana a da fa. Ku gane, yanzu din haka rayuwa a yau wani sarki ne ya rage wanda zai fito ya ce a bar abu kaza a bari? Hatta sarkin musulmi, muna ganewa, akwai waɗanda yau sarkin musulmi in ya ce yau a yi azumi suna yi, idan yau ya ce a aje azumi suna ajewa. Sarkin musulmi fa kenan, shugaban kowa, baban kowa, jagoran kowa, amma ya faɗa ba a ji ba. A yau a malamai wani malami ne zai fito ya ce a bari kowa ya bari? Ka gaya mun malami ɗaya da ya sa in ka san shi. Ku nake saurare. In ka san wani malami guda a Najeriya wanda ya isa da kowa, ya isa da kowa, shi nake son sani. Saboda ni ma in na san shi hakan zai taimaka, ina da shawarwari. Malamin da ya isa da kowa, za ka kawo ne? Eh? Wani malami ka sani guda ɗaya? Malamin Izala? Ɗan ɗariƙa za su yarda da shi? Malamin ɗariƙa? Ɗan Izala za su yarda da shi? Malamin ina? Idan ka tara su a majmu'a su, bai kai ina ga wata uku ba, malaman ƙasar nan ba zuwa suka yi gayyato ba, ba kiransu aka yi ba, don a ba da a tattauna da su a yi shawara. Wani sakamako mutane suke faɗi? Tun ba a gama taron ba, jama'a sun fara tura takarda cewa an ba malamai miliyan 16 shida. Ba a ma gama taron ba. Ni daga baya ne ta neman inda aka ba da kuɗin, don ina cikin taron amma ban samu ba. Aka ga dole nemi inda aka ba da. Ko ba ba? Ban samu ba. Miliyan 16. Yanzu dan ka kira malami daga Sokoto ko Zamfara ko Borno, sai ka bashi 200,000, kuma a jirgin sama yanzu. Ka duba yanzu a waya ka nawa ake zuwa Borno a jirgin sama. Eh? Da yawa suko suka yi. Wallahi da yawa suko suka yi. Kuma wallahi abincin da na ga ana ba malamai, malaman wallahi sun fi ƙarfin shi, dan ina wajen. Shinkafa ce a kai ta aure na roba. A ina faɗa muku waƙi ne, ai wannan magana zan maimaita ta gaban Allah ko? A kai aure na roba. Sai a je a zauna da ke, sai a baka tsokan nama ƙwara ɗaya. Yanzu akan wannan ne malamai za su sai da al'ummar su? Ma duk wani malami da ka sani mai mutunci ƙasar nan, mai daraja a ƙasar nan yana wajen. Domin an kira su ne su ba da shawara. Kuma suka zo, kar a ce sun ki ba da shawara. Amma mu muka koma muna zagin wa malamai. Haka muka yi saboda rashin da'a. Sai an ba su kuɗi kowa miliyan 16 16, an tura musu ta ofe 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 ne ko money point. Haka aka faɗa. Aka tura musu miliyan 16 shida. Wanda aka kasa bashi abinci. A wannan wurin da aka zauna, hotel ɗin da aka sauka, ne ina son shayi. Don haka ina ta neman ina shayi, aka ce na akwai shayi. Lipton aka bani, Lipton kwara ɗaya, aka ce mun ko 2,000. Saboda cikin hotel ne. Wannan ni na biya da kaina. Ba su suka biya mu ba. Iya wannan shinkafar da tsokan nama ɗaya ake ba ake ba. Yanzu wannan ya kai mu zagi malaman mu akai in dai ba rashin tarbiyya ba. Tattaunawa ce za a yi ta addini.
Wani ya zo daga jihar Borno, wani jihar Kano, wani Sokoto. Kuma lokacin da malaman nan suka taho ba su baro mata da yaya ba. Ran da za su zo wannan yini sun kashe yini. Ran da za a yi gaban da kuma ran da za su koma kusan yini uku. Sai ka ce malami ga 200,000. Naira 200,000 da ita zai arziki. Yanzu kila da wani ya samu alaƙin 200,000 nan sai ya jefa Facebook. Kun lura? Wani da ya ga alaƙin 200,000 zai jefa Facebook. Saboda ba mutanen da suke kiyayya da malamansu, musamman ba kamar Hausa Fulani. Kamar kiyayya muke yi da malamanmu na addini. Muna kin su, kada malami ya canza riga, kada malami ya samu abin da zai ci, kada malami ya samu mota. Kyauta ba za a ba malami mota, kyauta, amma kamar mu ce mai har mu kwaci. Ba haka muke ba? Malamai sun yi kaza, ai kuɗi aka ba su, kuɗi ne suka sun shaƙi kuɗi. Kai malamai, wata kalmar wai sun ja kaya. Wallahi kalmar nan na daɗe ban gane ta ba, nace eh wato ma'ana kenan wai malamai sun ja kaya. Ba haka ake bari ba? Malamai sun ja kaya. Ai duk sun je Abuja. A ɗauki hotonsu. Ɗaya daga cikin taron da baya cikin wannan taron, wani taro a gefe da aka sake kiran malaman, maimakon su je su bacci, sai aka kira su wani taro a gefe shi ma muhimmi kan wancan maganar luwaɗi da maɗugo. Sai malaman suka haƙura aka zo aka ɗauke su a mota aka je. Abincin da ake badawa kowa yana layi ne da plate, ta shi ba turewa ne sai ɗauka kowa haka yake. Ka zo da plate sai ka ce a'a kana son kaza, sai a ɗauka samu a samu miya. Akwai malaman da wallahi ni da kaina nace su je su zauna, in naje na yo layin abincin sai in kawo musu. Wa'annan dai wallahi dattijan da sun wuce sun fi ƙarfin layin tuwo. Zuwa suka yi suka zauna, nace ku zauna, ban so in faɗi sunansu. Manyan malamai shugabanninmu na addini. Na ware wasu mutane na ce don Allah ga mata malam ku zauna. In na je da plate ya kake ta karɓa? Sai ce malam zan kai wa. Sai in je in kai wa malamin, sai in sake zuwa ne in shiga layin, in zo kuma a sake bani in sake ji a kai. Me kake so a kawo maka malam? Ya ce a kawo mai tuwo. Ba wani abun kirki aka ba malaman ba. Wannan dai tuwon shine zagin duk da kuke wa malamai, kun zage su ne akan wannan loman tuwon da wallahi ba za a koshi da wannan tuwon ba, ba a koshi. Da yawan su sun fi ƙarfin wannan a gidansu dan suna da aikin yi. Amma aka ga zagin malamai saboda rashin tarbiyya. Kuma wanda muke wannan musulmai ne, wanda ba musulmai ba ba haka da shugabanninsu, in ma suna yi ba mu ji. Mu kuma zagin a ina ma muke yi? Kai ne ka zo Facebook, ka zo TikTok, inda ke da arna da musulmi, kana ta zagin limaminka, kana ta zagin malaminka, kamar kana zagin ubanka ne a kasuwa. Ba ba gaba shi da abin da ya faru. Inda na san za a yi wannan surutu, duk wannan tuwon sai na ɗauko hoton shi da bidiyo na. Mutum ya ga abin da aka ba malamai kada bakin ciki ya kashe shi. Wannan dai tuwon ƙarshe ma wasu ba su samu ba. Nan za a yi taro da 'yan fim, a yi taro da karuwai da 'yan daudu, a yi musu komi muna gani a talabishin ba mai cewa ka ba. Ko ba haka ba? A bayan malaman addini ne fa. To wannan dangane da cin mutuncin malamai ke. A gefe ɗaya kuma babu ko shakka wajibin kowane malami ne da ya san shi malami ne na addini ya yi iya ƙoƙarinsa wurin tare mutuncin kansa. Ana ganewa? Dalili kuwa ba shi kaɗai yake wakiltar kansa ba, yana wakiltar musulunci ne kuma yana wakiltar al'umma. So dole malami ya yi duk wani abin da zai yi wanda zai tsare shi daga fadawa zargi irin wannan. Ana ganewa? Yayi iya abin da zai wajen gani ya kare musulunci. Misali, ba dole ba ne a matsayinka na babban malami ne ɗumbin mabiya sai ka yi amfani da damar ka wurin kare 'yan siyasa. A'a, in ma kana so a kare muradin wani ɗan siyasa, ka sa mabiyanka su yi. An gane magana? Saboda tsara mutuncinka da mutuncin matsayin da kake a kai. Akwai abin da ka fi ƙarfin shi, ko da abin da kake dan Allah kake yi, akwai abin da ka wuce kai ka yi shi. Shi yasa ne muku misali da layin loma tuwo, ana layi dan a ba malamai loma tuwo.
Kamata ya su je su zauna a bi su da me da abinci. Kai in so samu ne ma a ce a ɗakunan su za a je a aje musu. So don haka muna kira ga iyayenmu malamai, tunda malamai yanzu kun fahimci irin al'ummar da ke bayan ku da yadda al'umma kuke kallon ku, ashe ya zama wajibi ga iyayenmu malamai su kare mutuncin kansu, su kare mutuncin addinin musulunci, su kare mutuncin sunnar Annabi Muhammad ta nisatar wasu abubuwan da za su jefa su a cikin zargi. Da mun ga abin da ya faru kawai daga gwamnan Kano, tsohon Gwamna Ganduje, an masa rashi, malamai sun je sun masa ta'aziyya, mutane suka yi ta zagin malamai, ka su makwaɗaita sun je karɓan kuɗi su zo su sa a ƙarin kuɗin mai, ba haka aka ta zagi ba, dan kawai sun je sun wa Ganduje ta'aziyya. Wannan Ganduje da suka yi mata ta'aziyya lokacin da Sheikh Gero ya rasu, har Argungu ya je, har gidan Sheikh Abubakar Giro je da jama'a aka yi ta'aziyya. To yanzu shi kuma an masa rashi, sai aka je aka mai ta'aziyya. Ya kyautata mana ne, mu ma muka yi masa ne, muka kyautata masa. To amma da yake shine mai kuɗi, malamai su ne talakawa, shi nashi ba maula ba ne, amma na malamai maula ne. Kun gane ma'anar magana? Shi nashi ba maula ya je ba, amma su malamai da suka zo mai ta'aziyya maula ne. Kenan yanzu daidai ne a matsayinsa na Ganduje da matsayin da yake da shi a ƙasa, ya ɗebi jama'a a tafi jihar Kebbi, a tafi Argungu, a shiga can lungu har gidan Sheikh Abubakar Giro marigayi, ya je har gidansa ya gaida iyalinsa. Ai kaga abu ne da ya mana, mun ji daɗin haka. Ana ganewa, mu mun san waye Sheikh Gero, kuma mun ji daɗi da ya zo yayi wannan ta'aziyya. To idan wani abu ya same shi sai mu kama hannun mu ba goma. Ai to wallahi muna so mu je, amma muna tsoron kada a zarge mu. Haka ya kamata? Don Allah jama'a mu riƙa rage wani abun zargi ne kawai, mu riƙa ragewa. Ana fahimta? Mu riƙa ragewa. Malaman nan da kuke yawan gani ana aibata su, mu usami suna ma da sana'a daban-daban, ba kawai ci ma zaune ba ne. Ba mu ce malamai ba sa kuskure ba, ko mu ce malamai ba sa rashin daidai ba, amma dai abin da muke yi na jifar su da wasu ababe muna wuce makiɗi da rawa. An fahimci magana ta? Muna wuce makiɗi da rawa, kuma mafi yawan abin da muke yi ba mu da hujja a kai, ba mu da hujja. Wannan shine gaskiyar magana. Wani baturo mun yayi lokacin sallah karama ne, sallah da yake cewa Idul Fitr, wai kai malam kun ja kaya, wallahi kalma da kalma, malam kun ja kaya. Ina tambaya wai ashe ya ganni a masallacin Idi tare da NSA Alhaji Nuhu Ribadu. Ana ganewa? Wato Alhaji Nuhu Ribadu, in baka sani baka san wannan, mutum ne wanda yake damuwa da sallah. Ko baka san mutum kai masa adalci. Alhaji Nuhu Ribadu NSA, menene mukamin shi da Hausa? Mai ba da shawara akan harkar tsaro. Ranar sallah ni nake ba da sallar Idi a Cyclic Energy. To wannan sallar sai na tura wani, ina ga Malam Hassan namu nan, nace zai ba da sallah, ni zan yi sallah a gida. To sai nace ina ake sallah da wuri, sai aka ce masallacin Impressive nan Masjidus Sahaba. Sai na tafi sallah. Ni ba mu yi da shi Nuhu Ribadu zai zo sallah ba, ban san zai zo ba, bai san zan zo ba. Hasali ma ni ma mai ba da idin ne ai. Ran nan ban je idin ba, kawai muna masallaci ana gab da liman zai shigo, sai ga Alhaji Nuhu Ribadu ya shigo da tawagarsa. Da ya shigo shi ya zaɓi gefe na ya zauna, shine za ka ga ba hoto tare. Ba ni na je wajen shi ba, a'a shi ya zaɓi gefe na ya zauna. Aka zo aka yi sallar idi, aka yi huɗuba, muna zaune, aka tashi aka gaisa. Ni abin da na sani ke, amma hotuna tifit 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 sai kawai da sa duniya. Wanda ya ƙoƙari mai imanin ciki ya ce kai malam kun ja kaya. Mai imanin ciki kaga shi ya fito ya gaya maka kaya ba ga ya shi akai ba. Amma dai in aka ce me ka sani game da shi bai rasa kurakurai Alhaji Nuhu Ribadu, amma dai sani na da shi mutumin kirki ne.
Kuma yana cikin waɗanda suka yi tsaye ko lokacin da aka ta fama da yin wannan, na san cewa ta hanyarsa an rabar da tireloli na shinkafa, an rabar da abinci, kuma an taimaki jama'a. Ko da mutum yana da kurakure, in yi alheri kuma adalci kai ne ka faɗa alkhairinsa. Muna gane wannan? Wasu kuma kurakuransa kila kai ka sani, ni ban sani ba. In na sani to ka dai san ni ba zan yi shiru ba ne. Yawwa. So amma akan wannan na mamu misali ne da wannan. Kawai ina zaune cikin masallaci a Bula, ni kadai nake zaune, sai wasu mutane kaɗan a gaba, sai ya shigo da tawagarsa suka zauna. Akwai wani ɗan majalisa da ya takarar menene a wajenmu, tun da nake da shi ba mu taɓa magana ba sai ran nan, shi ma ya biyo tawagarsa, shi ma ɗan Kaduna ne. Muka gaisa haka, shikenan daga nan aka rabu, magana ta wuce. Amma sai ga mu can bisa social media, malam kun ja kaya. To inda ma an ja din ne, ha to ai mu ba ya dace mu ja din, ko ba ka ba? Inda an ja din, amma bakin ciki ba a ja ba ku ce an ja. To abin da irin wayannan abin ina ba mu su ne a babin misali dan mu gane wannan maganar in kai ta zaka maimaita ta gaban wa? Gaban Allah.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiyar lamari, wato social media ɗin nan. A ci gaba da jan hankalin matasa da sauran masu amfani da ita suna yaɗa sharri.
Gaskiya ne.
Wallahi ni a fahimta ta, duk wanda ya tsawaita baki a cikin zagin malaman addini, wallahi tallahi mutumin nan munafiki ne.
Gaskiya ne.
Wallahi ba mai zagin malamin addini sai munafiki. In zamanin manzon Allah ne, wallahi baya ɗaya daga cikin mu'minai a lokacin manzon Allah. Inda a lokacin manzon Allah aka yi mai zagin malamai, wallahi munafiki ne. Shine.
Su ne da muke zagin malamai. Ba a ce malamai ba sa kuskure ba, amma mu tabbatar da abu kafin mu yi. Misali, kaga a wancan lokacin munafukai suke da wannan magana da shi malam yake faɗi, suna cewa ma ra'ayna misla qurra'ina haula'i, ko su ne argaba butuna, kai ba mu taɓa ganin irin malaman nan ba. Kun ga malaman nan sun fi kowa cin abinci, sun fi kowa son kuɗi, sun fi kowa. Wannan magana ce daga munafukai a zamanin manzon Allah. Su bai yiwuwa a ce zagin malamai. An sani malamai yana da kyau a samu wara'u da kamewa da janyewa, amma irin misalin nan da na buga maka, idan zan kawo maka irin sa, kila zaka samu da yawa. Kaga ba alƙawari muka yi da shi ba, kawai Allah ne ya haɗa mu bisa kaddara, ko ba haka ba? Ni dai sallah ta kawo ni, shi ma sallah ta kawo shi. Bai san zan zo ba, ban san zai zo ba, sai muka haɗa wurin, amma aka ɗau hoton mu aka liƙa. Idan kai magana kwanan nan, wallahi magana da ne akan social media da malam yake magana, ni magana da nake ina yi akan yan salafiya, a cikin ma zaka ji na ce yan salafiya ƙarya, irin wannan yan madakila ɗin nan masu buɗe ƙofar zagin malamai da bid'antar da su, amma kuma suna hana a gaya wa masu mulki gaskiya, akan su nake magana. Amma saboda sharri na social media sai aka ɗauko hoto na, sai aka ɗauko hoton Shakkani a Jingir, sai aka ɗora kamar da shi ake ɗan social media. Wani ko kwanan nan sai da na kira wani ɗan social media, na ce mishi me yasa ka ɗauki hoto kaza ka ɗora? So yake kawai bidiyon sai kasuwa, mafi yawa haka suke. Yanzu misali ba bayani nake yi ba, sai wani ya yanke wannan bayanin na waje gaban karatu, a iya wannan jawabin sai ce yau malam yayi zazzafan raddi ga malamai. Zazza kuma ƙarya yake, wallahi ban yi zazzafan raddi ba, kuma ni ba raddi nake yi ba, amma zai ce malam yayi zazzafan raddi, wannan magana za ta jawo a saurara. An gane ko? Ba abin da ba, amma magana ta gaskiya na iya cewa ina da ɗan ido akan jarida, domin a polytechnic mascom ne, ta ko mascom ne jarida ce. Muna gane wannan? So sharrin ɗan jarida ɗan gwargwado a can na ɗan leƙa, sannan kuma a musulunce har huɗu ba na yi akan sharrin ɗan jarida, sharrin ɗan jarida da yadda ɗan jarida take ba da gudunmuwa wurin haifar da matsala da fitina tsakanin al'umma. Ɗan jarida ya ga dama ya kawo hoton wani jina-jina ya ce yau an yi kaza, ba haka suke yi ba. Yaran nan 'yan social media, wallahi muna kira gare ku da ku ji tsoron Allah. Yaran nan 'yan social media matasa suke haɗa fitina tsakanin malamai. Ana ganewa?
Kawai idan aka ga wata magana ana yi, wai sai ya ɗauko sunan wani malami sai ya jeho, bi ma'ana ya jawo hankalin malamin ya zo ya ji ana magana da shi. Wannan magana da kuka ji ina yi, ko ta shafe ka, idan na riga na yi ta wuce, ko ka je ka hau media ka yi magana a kaina, ban kula ka. Akwai wanda ya taɓa kwashe sama da wata 3 kullum a kaina yake magana. Wai kawai na ce za a iya bin ɗan ɗariƙa sallah. Sai ya aje komi na shi koma a kaina kawai yake magana. A wata 3 nan har yayi ya gama bai taɓa jin sunansa akan harshe na ba. Ni ban taɓa kiran shi ba. Da ya gaji sai ya bari. Sai ya watsa. Shi da kansa ya bari, ba ni na ce ya bari ba. Shi ya tafi ya bari. Muna ganewa? Amma tsakani ga Allah, yadda malam ya wannan ƙarin bayani, muna fama da yaran nan 'yan social media. Muna fama da su. Kuma magana da suke yankowa ba adalci. Ya kamata kafin ka yanki maganar wani malami mai wa'azi, sai ka da izinin sa, sai ka tura mai, ka yarda da wannan bayanin a tura shi? In ya ce eh, ko ka bar shi ya tura abin shi, sai ka ɗauka ka ƙara turawa. Shi ya san inda zai yanka, tunda yanke yanke ake. Eh, ko ba haka ba? Amma ba sa yi. Ka ji maganganun za ka ji akan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Idan ka ga musulmi da ke zagin Pantami yau, ina suke? Eh? Pantami ya yi kaza, an kai hari Borno, ina Pantami? An kai hari Zamfara, wai Pantami ne yake yi? Mun ji shiru, ya daina kuka, an yi kaza, an yi kaza, ba haka suke yi ba? Yau wanda yake kan kujeran Pantami ko sanin shi ma ba kai ba. Kila a masallacin nan da wuya mutum 10 su iya kawo sunan shi. Shiru kake ji, kuma ƙarshe yana ce yana cin kuɗi. Ko ba haka ba? Wai wani yana cewa wai Pantami bai yi komi a jihar Gombe ba. Ai Pantami ba jihar Gombe yawa aiki. Kuna gane? Najeriya yawa aiki. Ana so idan Pantami yayi aiki ɗaya a Gombe, yayi ɗaya a Bauchi, yayi ɗaya a Kano, yayi ɗaya a Enugu, yayi ɗaya a Akwa Ibom. Wannan shi ne adalci. Duk ƙasa ce yake wa aiki. Amma ana cewa Pantami bai yi komi a Gombe ba. Ni na sani, ba sanin shanu ba, sanin tabbas akwai project project da Pantami yayi. Isa Ali Ibrahim Pantami minista yayi project sama da guda 200 a jihar ta Gombe. Sama da aiki 200. Kuma idan kana buƙata kai mun magana, zan tura maka ayyukan da ɗan kwangilan da aka ba, da inda aka yi aiki, da lokacin da aka yi aiki, za mu tura maka. Wani abun ba a zuwa ne a riƙa sakin baki a kai, saboda an yi amfani da dama ne an dama. Idan kuka cika magana sai a gano abin da kuka yi. Kila kun gane karatu? Eh? Ba a zuwa a saki baki. Amma in dai za ka yi adalci, babban malamin musulunci a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, Turawa ma sun ce ba a taɓa yin minista na communication irinsa ba, kuma har yau ɗin dai ba a samu irin shi ba ɗin. Sai dai tun da shi ustazu ne, to zai yi sautin zagi. Za ka zagaye ne tun da ustazu laifinsa don malamin addini. Shi yasa ka ga maganar malam cewa munafukai ke zagin malamai, tabbas haka ne. In ba mutum munafiki ba, me zai sa ya riƙa jin zafin malamai? Yana jin zafin malamai. Ba a ba shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ba a ba shi wannan muƙamin ba dan ya karanta addini. A'a, an ba shi muƙamin ne dan ya san abin a ilmance, a bokwance, dan boko ne. Kuma aka ba shi kuma ya abin da ya kamata. Ya kuma taka rawa. Har yau Turawa na gayyata shi abubuwa in ya gagare su ko suna neman ƙarin bayani. Ba inda ba a gayyata shi a duniya. Babu yankin da ba a gayyata shi, kuma yana ba da gudunmuwa na ilimi. Kai ko wanda Allah ya ba ilimi ya ba shi. Wa alaikum salam.
Mal ɗazu ake karatu kamar an bashi wani head a AU.
Eh.
Kuma ake gani sun bashi.
Yau sannan nan Afirka ma akwai mukamin da aka bashi na cibiyar, wato dai ci gaba yake kullum.
To ai malam, kamar magana da kake faɗa, matsalar da yake ba magana da malam yake da suke bayani akan turba ta shi.
Eh.
Matsalar da ake amfani da ita social media, mutanen mu suna amfani da ita a jahilce ne da rashin tarbiyyar da ba mu da.
Gaskiya ne.
Munafikan na gefe sai su dinga amfani da su suna zuga su. In ba da social media ba, da yawan su ba wanda ya iya fito ya iya magana har ya iya furta wani kalami.
Wannan gaskiya ne.
Wannan abin shi yake illata mu.
Kuma ba za mu gushe ba muna faɗin gaskiya. Yau misali, idan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya ce yana neman ya yi gwamna a jihar ta Gombe, mu za mu goya mai baya, mu je can ma mu tare, mu taya shi da addu'a. Kuma mu don mun san waɗanda suka tsaya gwamnan ba su fi shi ilimin boko ba. Cikin su mutum nawa ne professor? Ba su fi shi boko ba, ba su fi shi ilimin addini ba, ba su fi shi ma samartaka da me ake cewa, wato cancanta, ba su fi shi ba. Idan aka ce wane ne ya cancanta ya gwamna a jihar Gombe, za mu ce Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Shi ya cancanta, kuma ya cancanta. A to ya ce fasto nawa ne ya gwamna? Rabaran nawa ya gwamna? Me yasa mutane suke rena malamai? Kai, ko lahira aka je malami ya cuce ka, shari'a doguwa ce? Ai ya sani ya cuce ka, dan haka kawai ya san karatu. Gara malami ma ni cuce ni da wanda ba shi ba. Bare ma in Allah ya yarda ba za a ji kunya ba. Yanda Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya riƙe wannan ministry na communication ba a ji kunya ba, idan ya zama gwamna a jihar Gombe ba za mu ji kunya ba. Ana ganewa? Don haka in yana so ya yi, mu kullum fatan mu kawai ya ce yana so ya tsaya takara, kuma muna fatan ya tsaya takara kuma ya ci. A'a, to me zai hana ya tsaya? Dan wasu ma ya rawa, bare dan makira. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Allah ta'ala ya zo da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.